فوزا عظيما. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muke zaune cikin wannan masallaci, masallaci na biyu a wannan gari na Amarawa, da waɗanda suke a cikin wannan gari suna jin sautin mu ko kuma hankalinsu yana tare da mu, muna muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya yi muna arzikin ganin wannan rana, yau Laraba ko 24 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Allah ya ba mu ikon zama saboda ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da yin bayanin ma'anonin shi kamar yadda muka saba a cikin wayannan kwanuka masu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wannan karatu na mu albarka. Allah ya ba mu ikon karanta abin da daidai, ya kuma azurta mu da aiki da abin da muke karantawa. Muna cikin suratul Ra'd hayy. Jiya mun tsaya aya ta 20 a 11 ko? Mun tsaya aya ta 11 a cikin ita wannan sura, inda za mu tashi aya ta 12, cewar Allah subhanahu wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Ayar ta gabata jiya ta nuna muna kowane daga cikinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mishi mu'aqibatun, ma'ana mala'iku da suke maiwa a wajen aiki a kan shi, ma'ana masu canji a kan shi. Wayannan mala'iku akwai masu kula da lahiyatai shi ɗan adam, sannan kuma akwai masu rubuta ayyuka ne da yake aikatawa. Aya ta gaba, ma'ana wannan da malam ya karanta, Allah subhanahu ta'ala yana gwada mana wani iko nashi. Ya ce huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tama'a wa yunshi'u as-sahaba thiqal. Allah subhanahu ta'ala huwa allazi, shine wanda yurikumul barqa, yake gwada muku walƙiya a lokacin da ake yin ruwa. Wato Allah zai faɗa mana daga cikin hikimomin yin walƙiya, ko daga cikin hikimomin yin walƙiya da abin da ya kama da ita a lokacin hadari. Shine sai Allah ya ce shi ne wanda yake gwada muku walƙiya khaufan, saboda tsoratar da ku. Anan mala ya ce khaufan lil musafirina, ana tsoratar da waɗanda suke akan tahiya. Idan kana akan hanya, to sai in kaga ana walƙiya sai ka yi niyya ka hikkimtsa ka tasan magari, saboda me? Ana tsoratar da kai mina sawa'iqi, tsawa. Ana tsoratar da kai tsawa. Wato dalilin yin walƙiya kenan, idan kana akan hanya sai kai niyya ka tasan ma gida ko ka tasan ma gari da kake tsammanin za ka shiga, ka tsallabe kamin a ƙare ruwa, tun da baka san yadda abin zai faruwa ba. To shine sai a dinga yin walƙiya, a dinga yin walƙiya. Wannan walƙiya alama ta da nuna ma cewa a gaba za a yi hadari, za a yi ruwa. To shine sai Allah ya ce yana gwada muku wannan walƙiya khaufan, saboda tsoratarwa. Mal ya ce lil musafirina, ga masu tahiya, ana tsoratar da su mina sawa'iqi.
Sannan wannan walƙiya Allah yana yin ta tsoratarwa walil muqimina, don kuma waɗanda suke zaune gida, waɗanda ma suke a cikin garin su zaune, to idan suka ga walƙiya, su ne almuqimina, waɗanda a gida, su ma ana gwada musu walƙiya, su ko ana tsoratar da su. Allazina yadurruhumul mataru, waɗanda ruwan sama za su iya cutar da su ga wasu abubuwa nasu. Sai malam yake cewa kaman yujaffifu thamara, kamar wanda ya shanya wasu 'ya'yan itatuwa nashi yana son su bushe. Kilan ke shanya kita a haƙi da kika son su ɗan sha iska su yi wani abu, ko masara ko wani abu da dai ki shanya misali, ko ke shanya tawahi, ko kiya da wasu abubuwa da ba ki son ruwa su ɓata su. To yayin da Allah ya kai walƙiya, kamar shi na miki isa gina, yana miki ishara cewa ki kwashe kayan ki da ba ki son ruwa su ɓata su, dan ko nan gaba kaɗan ruwa za a yi. To shine sai aka ce Allah yana gwadin wannan walƙiya dan tsoratarwa ga waɗanda suke matahiya da kuma waɗanda an muƙimina suna zaune gida, ƙilan suna da wasu abubuwa da ba su son su lalace musu. Anan malam sai misali ya ce kamar waɗanda suke yujaffafu thamara, kamar wanda yana son ya busar da wasu ɗayan itatuwa nashi ya yi shanya, wa nahawuhu, da abin da ya kama da su. To yayin da ya ga ruwa suna tahe, sai ya ƙoƙari ya tana da kayayyaki ne misali. A irin mun misali, kun san a wasu lokuta akan shanya irin wake, ana son ya dan samu abin ga, ko akwai harawa waje, in an yi mata ruwa za ta samu matsala. To irin wannan duk ya kai walƙiya, sai ana nuna maka kai ƙoƙari ka tanadi kayayyakin ka misali. Au ya ce ko kuma ana nuhin Allah yana gwada muku walƙiya saboda yukhafu an yunazzila al-matar fi ghairi zamanihi ko fi ghairi makanihi. Ana tsoratar da wanda yake gudun ruwa su sabka yana inda ba wuri ne ba. Na ce zamani, amma ana cewa makani, wanda yake ba inda garinsu ba. Misali ke tahiya ko kana daji, kana gudun ba ka son aima ruwa daji misali, ko kina wani gari wanda ke ba ki son a yi miki ruwa a wannan wurin, ke son idan son samu na ruwa a yi miki su kina gidanki, to sai a yi walƙiya. Wannan walƙiya da za a dinga yi, to kamar ana tsoratar da kai da ba ka son a yi ma ruwa wani wuri, ka yi ƙoƙari ka koma inda za a yi maka ruwa kana cikin natsuwa. Shi ne aka yi ayo ya kafa an yi nasila matsaru, wanda yana jin tsoron ruwa su sabka fi gairi makanahu, shi ko shina inda ba nan na wuri ne yake ba. Abu na biyu daga cikin hikimomin ita wannan walƙiya, sai Allah ya ce wa ɗama'a, kuma walƙiya ana yin tana don a sa ɗammani, ɗammani na daɗin cewa, ka ji daɗin cewa rahamar Allah tana tahi a nan gaba. Shine wa ɗama'an lil muqimi fil matari, wanda a gida takan yi ƙilan an yi maku hari, kuna ta son a yi ruwa misali, ƙilan kun yi shibka, wannan shibka ta kwanuka ta buƙatar ruwa, ba ko wata alama. To lokacin da aka ga ana walƙiya, kamar Allah yana sanya muku ɗammanin in Allah ya so za a samu ruwa. To ɗan wannan daɗi da mutum zahiji shine daga cikin hikimomin walƙiya kenan. Dama kun san ana son faranta ma dai ɗan adam da rai, musamman dai musulmi. Da kun san a lokacin da muke tsammani muka ga muka samu tsawon lokaci ba a yi mana ruwa ba, idan mun ga ana walƙiya za mu yi tsammanin me ruwa za mu samu. To shine Allah subhanahu wataala yana nuna daga cikin hikimayyin walƙiya, bayan tsoratar da waɗanda suke akan hanya da tsoratar da wanda yake ya shanye wasu abubuwa nashi ba shi buƙatar su lalace, da wanda yana wani wuri inda ba shi son a yi mai ruwa a can, to wannan walƙiya tana nuna mai ya koma inda ya kimtsa kayakin shi. Abu na biyu shine tana sa tsammani na waɗanda a gari su ɗauka ruwa za a yi masu. Allah subhanahu ta'ala daga cikin ikon shi ya ce wa yin shi'u sihaba, Allah yunsha'u shine yakhlaqu, ya Allah yana halitta sihaba, giragizai, as-sahaba ko Allah yana halitta giragizai athiqal, wanda suke da nauyi, ma'ana wanda suke ɗauke da ruwa shine athiqal. Sai ma ce min al-matari, suna da nauyi saboda suna ɗauke da ruwa. Giragizai da suke ɗauko ruwa su tai inda Allah ke buƙata a yi su, Allah yana nuna mana shine ya halicci waɗannan giragizai, waɗanda idan muka dibe su da idon basira muka yi tunani, za mu ga su ma akwai wa'azi a cikinsu. Inda mun sani waɗannan giragizai ba daga sama na ba, ba can suke sama ta ƙole ba, ba sa sama, ma'ana suna tsakanin sama da ƙasa nan, tunda in ka hau jirgin sama sai ka wuce su. Daga yadda kake ganin sunan nan ga kana suna sama gare ka, in kana cikin jirgi kuma sai ga suna ƙasa a gare ka wasu lokutan. Wanda suka hau jirgi su sun suna kan. To wannan iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yusabbihu ar-ra'adu. Ra'adu, wasu suna cewa kuka na giragizai, su ne suke wannan cida da aka yi. Giragizai na idan sun gogi junansu sai a yi wannan cida. Amma magana malamai masu tafsiri mai yawa sun fassara akan cewa ar-ra'adu sunan mala'ika ne. Shi yasa ana mala ya ce huwa malakun muwakkilun bis-sihabi. Ar-ra'adu mala'iki na da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora ma sha'anin ruwa, kula da sha'anin giragizai, wanda wa'annan giragizai wannan mala'iki ya inda Allah subhanahu wa ta'ala zai ruwa. Wato wannan mala'iki yana cuɗanye bihamdihi, da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da ke tura giragizan nan yana tasbihi yana kuma tahmidi. Shine Allah ya ce cewa yusabbihu ar-ra'du, ra'adu yana yin tasbihi zai, sannan mutalabbisan yana kuma haɗawa da bihamdihi, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ay yaqulu, mala ya ce shi ra'adu yana cewa a lokacin da yake tura giragizai inda za a yi ruwa, yana cewa subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Ma'ana tsarki ya tabbatar ma Allah, godiya ta tabbata gare shi. Wa yusabbihu, sannan kuma suna yin tasbihi suwa, ma'ana wawun aka ce wal mala'ikatu, mala'iku su ma suna tasbihi min khifatihi, saboda tsoron shi. Anan wasu suka ce ai ar-ra'du ba mala'iki na ba, wannan dai ƙara ci da za a yi ita ce ra'ad. Suka ce don inda mala'iki na da Allah ba zai ambace shi daban ba kuma a to a ce wal mala'ikatu, su ma mala'iku suna yin tasbihi suna gode ma Allah min khifatihi. Suka ce suna yin saboda tsoron wannan cida da aka yi. Mala'iku suna ma Allah tasbihi suna godiya ga Allah min khifatihi, saboda tsoron wannan cida da za a yi.
Suka ce da haka ar-ra'adu shine wannan cida ko nan tsawar. Mala'iku suna yin kenan wannan cida tasbihi na, ba wai ainihin mala'iki da ba, amma a kaulin wasu. Amma magana su tana da wani abin dubawa, domin ai duk Allah yana ambaton wani mala'iki, ga Allah ya ambace mala'ika Jibrilu, sannan ya sake ambaton mala'iku, ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna sabka a daren lailatul qadari, sai ce war ruhu da mala'ika Jibrilu. A can da aka ce mala'iku ya shiga ko bai shiga ba, amma sai Allah ya mayyaze shi, ya yi takhasisin shi, ya ambace shi daban. To a nan ma da hakan ga suka malamai sun tafi akan cewa magana mahi daidai shine ar-ra'adu shine mala'iki, illa abin da Allah ke faɗa mana shi ra'adu tabba yana tasbihi, yana godiya ga Allah a lokacin da yake tura giragizai zuwa inda za a yi ruwa. To a lokacin da shi ra'adu yake tasbihi, wal mala'ikatu, su ma mala'iku suna tasbihi, suna godiya ga Allah, min khifatihi. Wannan ha'un yana koma kenan a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa a nan malace ai Allahu, su ma suna yin tasbihi da tahmidi min khifatihi, ma'ana min khifatillah, saboda tsoron Allah. Aka ce, wasu suka ce ra'adu zaune yake saman kujera ta yi, a dama gare shi akwai mala'iki sama kusan 70,000, hagu gare akwai mala'iki 70,000. To shi na idan ya huskanto na dama gare shi sai su yi tasbihi, ce subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbatar ma Allah, godiya ya tabbata gare shi saboda irin halittar da Allah ya mashi ar-ra'adu. Idan ya waiwayi mala'iku da suke hagu gare shi, su ma sai su yi tasbihi, su ce subhanallahi wa bihamdihi. Ke sa a nan sai Allah ya game su, ya ce yusabbihu ar-ra'adu, mala'ika ra'adu yana tasbihi, yana kuma godiya, yana tahmidi. Wal mala'ikatu, mala'ikun da suke tare da su, su ma suna yin tasbihi, suna hada da godiya ga ubangijinsu. Me yasa? Min khifatihi, saboda jin tsoron Allah subhanahu wataala. A lokacin da za a yi ruwa, to hadari abu na mai ban tsoro, abu na mai ban tsoro, domin iska ya ati bin rahama ko ta'ati bin rahama wa ta'ati bil azab. Iska yakan taho da rahama, yakan taho da azaba. A yayin da aka ga iska ya taso, dan adam bai tabbat ko za a samu matsala ko ku a'a rahamat kawai za a samu, Allah ya da sani. Da haka a cikin hadari akwai ban tsoro, sai an ga yanda ya karasa. An halaka da al'umma wasu da dama da hadari. Sun yi ma Allah kadidanci, da Allah ta halaka su, sai aka yi musu fari, aka yi zahi kamar irin wannan zahi da muke ji san gaske, sai ga Allah ya shirya musu hadari, suka yi ta jin daɗi, suka yi ta jin daɗi za a yi ruwan. Suka ce hadha aridun mumtiruna, wannan hadari na wanda zai muna ruwa. Sai Allah ce bal huwa masta'jaltum fi, ko bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim. Wata irin iska ta za a yi a cikin ta akwai azaba mai girman gaske. Yasa idan mala'iku suka yi tasbihi da godiya ga Allah dan jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yursilu sawa'iqa, wa yursilu sawa'iqa, Allah yakan aiko da tsawa. As-sawa'iqa tsawa. As-sawa'iq mana ce wa hiya narun takhruju min as-sihab. As-sawa'iqu wata irin wutata da take hitowa daga giragizai, wutata da take hitowa daga girgije. Wannan wutar idan ta taho, fa yusibu biha man yasha'u, sai Allah subhanahu ta'ala ya samar da ita ga wanda ya so daga cikin bayi ne. Idan tsawa ta taho, aka ce ita tsawa, kun ga tana bambanci da wannan cida ko za a yi tar za a yi abin ga. To shi wannan sawa'iq wuta ta take hitowa da girgije, wannan wutar sai ta zo ta sami abin da Allah subhanahu wata'ala Ya nufa ta samu, ‘yan adam na ko kuma dabbobi ko itace. Fa yusibu biha man yasha'u fa tahriqahu, sai ta ƙone wannan abin. Malai yake cewa ya zo a littafin Karhi an ce wa alam, ka sani ya kai bawan Allah, ku sani ya ku bayan Allah, anna amra sa'iqa, al'amarin tsawa, ajibun jiddan, abin mamaki na ƙwaran gaske. Tsawa al'amarinta abin mamaki na mai girman gaske. Mal ya ce li annaha narun, saboda ita tsawa wuta ta tatwallad fi sihabi ko tatwallad fi sihabi, akan aihuwar da wannan wuta a cikin girgije. Wa iza nazalat, idan ta sauko ita wannan wuta, minas sihabi, daga girgije, fa rubbama gasat fil bahri. Malam ya ce saboda ikon Allah a cikin wannan wutar da yawa takan taho ta nutsa a cikin teku, a cikin ruwa, a cikin tafki, wa aharaqatil hitana, ta ƙone kiwayen da suke ƙarƙashin wannan ruwan. Kan wannan masifa ba ya karamata ba. Idan wannan wutar za ta kinke ta nutsa a cikin ruwa ta ƙone kihi da yake rayuwa cikin ruwa, ina ga abin da ta sama a cikin sarari. Shi yasa idan ta faru zai ga duk abin da a kusa zai ƙone, zai magani. Allah ka tsare mu. Muhammad bin Ali al-Baqiri ya ce as-sa'iqatu tasibul muslima, ya ce ku sani ita tsawa takan samu musulmi wa gairi muslim, kuma takan sami wanda ba musulmi ba. Kowa idan Allah ya kaddari ta faɗa mai, wasu lokuta ai takarauke mutum sai ce mai ya bige shi, ko ce mai ya bige bisa shi. Wasu lokuta wannan wuta ita ke zakkuwa ta farma bisa shi, sai ka isko duk sun ƙone sun mutu. Tumakai da awakai da abin da awore. Malace ita wannan wuta tusibul muslima wa ghairil muslim, takan sami musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma malace wala tasibu dhakir, amma ba ta shahuwar zakiru. An gani zakirai su sun tsallake. Duk da wannan hadisi na da yana da rauni a wajen malamai, amma dai nan malam ya ce ba ta shahuwar zakiru. Mana idan mutum ya zikiri, yana yawaita zikirin Allah, musamman abin da aka so a karanta a lokacin ganinta, to yana da wuya ta same shi. An ruwaito anna rajulan, wani mutum, min at-tawagiti, daga cikin tagut, tawagit al-ard, ba'atha ilayhi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya aika mishi wato mutane. Abin da yasa can dai malai ambaci ba ta shahuwar wanda yake zikiri, ainihin wanda yake ambaton abubuwan da akwai abin da ake buƙata kai bawan Allah ka karanta. Daga ciki malamai suka ce idan aka yi walƙiya, to mutum ya ce Allahumma la tuhlikuna bi ghadabika wa la tuhlikuna bi azabika wa afina qabla hadha min ku qabla hadha. Allahumma la tuhlikuna bi ghadabika wa la tuhlikuna bi azabika wa afina min qabli hadha. Ma'ana wannan, Allah kada ka halakar da mu da hushinka, Allah kada ka halaka mu da azabarka, Allah ka ba mu lahiya gabanin wannan. Maza maza da an yi walƙiya ki karanta wannan, ko kuma subhanalladhi yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Haka na iya ko subhanalladhi yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Abu Huraira ya rawaci hadisi, ko Abdullahi bin Abbas, ina shi Abdullahi bin Abbas ya ce Duk wanda aka yi walƙiya ya ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi, ya ce idan tsawa ta same shi ni in biya diya ta yi. Wata yana karanta wannan ya ba kan shi kariya daga tsawa. Shi yasa idan mun ga an yi wannan, to mu karanta waɗannan azkaru, mu roki Allah subhanahu wataala tsari. Ma'anar wannan, subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, tsarki ya tabbatar ma Allah wanda mala'ika ra'adu yake tasbihi kuma yake godiya a gare shi. Shine subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Zaka ce idan kana karanta wannan ba ta shahuwarka. Wani ke ba labari, ina jin Ka'ab yake ba labari, an ba su labari ana za a yi sun ga hadari, sace musu ai duk mutumin da ya karanta subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi, tsawa ba ta samu wata. To ana cikin tahiya na hakan ne ya suka karanta, to an yi tsawa daga nesa har alama ta jima Umar a nan daidai a hancin shi ta miyo ta alama. To shi Ka'ab da yake gani sai ke tambaya Umar, miya na wannan? Sai Umar yake gaya mishi a tsawata da aka yi daga nesa, to shine wannan abin da same shi daga nesa nesa. Sai yake ce ma Umar, ai wannan tiyar mun kai an gaya mana wanda da ya ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi, tsawa ba za ta cutar da shi ba. Sai Umar ya ce me yasa ba ku gaya mana ba da zaman karanta? To kina mana a nan da ya ce wala tasibu zakiru, zakira ba ta samu zakiru, to yana nuhin wanda yake karanta waɗannan azkaru a lokacin da ya ga walƙiya. Da haka wannan kowa ya tabbatar da cewa ya koya ya iya. Mawar wasa in mun ga ruwa akwai addu'o'i. A in kaga iska ya taso aka ce to ka roki Allah, ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi. Manzon Allah bai taba ganin hadari ya taso ba aka ce face sai ya gurfana a ƙasa ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha, Allah ina roƙonka alkhairin wannan iska, wa khaira ma fiha, da alkhairin da a ciki, wa khaira ma ursilat bihi, da kuma alkhairin da an ka aiko ta da shi. Kun ga mu riƙe mu ma da mun ga hadari ya taso mu karanta wannan. Sannan in kaga ana walƙiya ka karanta irin wannan, subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Idan an fara ruwa sai ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Dan kun san shi dan adam musulmi ai duk al'amari ne zikiri ne, komi akwai abin da ake buƙatar ka karanta. Wannan zikirin sai zama mana kariya a lahiyar mu, kuma mu samu lada a kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu aljanna a cikin zakirai misali. Da Allah ce wa zakirin laha kasiran wa zakirati, ko masu ambaton Allah da yawa cikin maza da masu ambaton Allah da yawa a cikin mata. Haka za ku riƙewa sai Allah ya sanya mu a cikin waɗanda masu zikiri. Ba irin zakira irin su ya kwashila misali, sai ya kwashila misali, ba irin su ba. Zikiri irin wannan da aka abin. Wannan tsawa idan ta sauko, aka ce annabi ya aiki wasu mutane zuwa inda wani mutum daga cikin ɗagutin nan a Makka ko Madina, ɗawagitul Arab dai aka ce, ɗawagitul Larabawa, ɗagutu ma'ana wani da ake bauta mai, ana ɗora mishi haƙoƙin Allah subhanahu ta'ala. Sai annabi ya iza mutane a zo a kira shi zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Ba'atha ilaihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam man yad'uhu. Allah ya aika mishi, ya aika annabi ya aika mai waɗanda za su kiraye shi. Faqala limab'uthi rasulillah, sai gaya ma Wannan ɗan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wa mallahu, wane ne Allah kuma? Da suka kira shi zuwa ga Allah, ya ce musu wane ne Allah? Amin zahabin huwa am min fidda, shi Allah da zinari aka yi shi koko da azurfa? Wannan izgili na. Hankalinsu ya tashi, suka baro waje ne suka zo suka ga manzon Allah ga abin da wannan ban Allah ya ce. Annabi ya sake aika su su je su ƙara kira ne zuwa ga Allah. Ya sake gaya musu wannan, suka da suka gaya mai annabi. Annabi ya sake iza su karo na uku. Karo na uku sun ka zo a gabansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo tsawa ta cire ƙoƙuwar kai ne, aka yi sama da ita, aka halakar da shi a gabansu. Suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga sahabbai sun taru sun tarbo waɗannan 'yan saƙo da annabi ya aika zuwa da'awa. Da suka tarbo su, sai ga waɗannan sahabbai da a gida suna gaya ma waɗancan da suka taho, suka ce ai Allah ya halakar da ɗan sahibinku wanda an ka aika ku kira shi zuwa ga addini. Suka ce wai gaya muku? Suka ce ai Allah ya saukar da wahayi ya gaya manzon Allah cewa ga abin da ya faru, Allah ya halakar da wannan da tsawa. To shine a nan sai Allah da aka ce fa nazalat bihi sa'iqatun, sai ga tsawa ta sauka ga wannan ɗagutu, fa zahabat bi qaffi ra'sahu ko ra'sihi, ta tafi da ƙoƙuwar kanshi, ai azmur ra'si, kashin kai ne misali. Shi yasa sai Allah ya ce wahum, ai su kafirai, yujadiluna Allah, ma'ana yukhasimuna an-nabiyya, suna rigima da manzon Allah, suna jayayya da manzon Allah. Annabi yana kiransu zuwa ga addini, su ko suna mai munazi'a zuwa ga shegantaka da isgili. Suna jayayya da Allah, suna ma annabi husuma fillahi, gami da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa huwa shadidul mihal, alhali Allah mai tsananin azaba na. Almihal, wasu ka ce shadidul quwwa, Allah mai tsananin ƙarhi na, idan ya tashi kama bawan Allah bai isa ya tsira ba. Awul akhzu, ko kuma shadidul mihali, ainihin Allah shadidul akhaz, mai tsananin kamuna idan ya tashi kama bawa. Inna batasha rabbika la shadidun, kamun Ubangiji idan ya tashi kama bawa, kamun Allah mai tsanani na wanda bai isa ya kubci ba misali. Ai ba abin da Allah da komi an yi waɗanda da sauro Allah ya halaka su. Sauro wannan wulaƙantaccen abu da shi aka halakar da su. Duk da sauro ai mun san runduna ta mai damuwa ɗan adam ko. To da komi sai Allah ya halakar da bawa idan ya bawa ya mishi ƙiridanci. Da haka wannan shadidul mihali, wasu ce shadidul quwwa, Allah mai tsananin ƙarfi na, ko al mihali ani al akhazu, Allah mai tsananin kamuna. Wasu ka ce a'a, al mihalu ani al ghadab, Allah mai tsananin hushi na gabawa a lokacin da ya tashi kama bawa. Idan Allah ya tema tamhili, ana ta yi ma sassauci, ana ta jinkirta maka wai ka tuba, kake tuba, to sai da Allah ta shi kama ka sai shi yi ma da gaske. Amma Allah yana jinkirta mu bawa a hankali a hankali. Da haka wannan da Allah ya izo tsawa aka halakar da shi fi khilalil ahwali, ma'ana wai Allah yana kama bawa ko ya halakar da shi a tsakanin waɗannan halaye da aka ambata. A tsakanin waɗannan halaye, ko da ruwa an halakar da su Fir'auna da bi da ruwa, ko da iska an halakar da su da iska, ko irin su Adawa ko Samud da iska, ko da tsawa, kamar yadda gashi wannan an halaka shi da mi da tsawa. والتسبيح من الملائكة مع حمده وبين رحمانيته من نزول المطر وعذابه. معنى الله هنا halakar da bawa, idan ya tashi halakar da bawa kilan saboda ƙiridancin shi, ko dai da tsawa, ko tsakanin tasbihi da mala'iku suke yi ma Allah subhanahu ta'ala, ko kuma a cikin rahamar Allah ta saukar da ruwa, a nan ma sai halaka wani, da rahamar ma sai halaka wasu.
Kula da lokaci.
Ba ruwan Allah. Wasu lokuta kai ka sayan aure kanka da kanka ma kai ya kai kanka, sai ka ce ka sai tuwo ko ki duka tuwo ya sandiye a halaka ki, misali loma ta makale mutum ko ruwa su shiga wani wuri. Wa azabihi minan nari, ko kuma da azaba ta wuta, shine wa azabihi minan nari as-sawa'iq, minan nari as-sawa'iq, ko ya halakar da bawa da azaba ta wannan wuta ta tsawa. Wal kuffar ma'a da'fuhum wa iftiqaruhum wa hum yujadiluna fihi. Akwai wauta da wawanci wanda bai da misali, a ce arne kafiri yana jayayya da Allah subhanahu wa ta'ala. Malaka cewa kadiba kafirai ma'a da'fahum, tare da rauninsu. Dan adam bawan Allah na mai rauni, baka gane dan adam bawan Allah na mai rauni sai bai lahiya misali, shi ma kai ne bai gane mai rauni da sai bai lahiya. Yanzu an dora miki ciwon warce misali mai tsanani ko haure mai tsanani, wallahi duk sai a ran miki, duk sai a ran ma. To duk da raunin kafirai da buƙatar su, tsananin buƙatar su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, jima'a akwai wani mai hankali da bai da buƙata a wajen Allah? Ai koyo shi cikin buƙata hake a wajen Ubangiji. Kada buƙatar ya raya ka, kada buƙatar shi baka lahiya, ya baka abin zakaci, ya kare ka, ya yi mami, ya yi mami. To duk da gasu da rauni ba su iya makansu komi sai abin da Allah ya musu, ga su mabukata, amma kuma wahum yujadiluna fihi, suna jayayya gami da Allah subhanahu ta'ala. Wa huwa shadidu quwwa, alhali Allah mai tsanin ƙarfi, ga Allah shi ko mai tsanin ƙarfi, wa muhitun bihim, kuma ga Allah ya kewaye da su, domin ba inda ɗan adam zai yi, duk ko ina kewaye yake da duk. Yanzu ga mu cikin masallaci, ainihin wannan masallaci kewaye muke, wannan bangon da an raba ya zubo sai ya zubo akan ku misali. Da haka wannan ƙasa da muke zaune a kanta, ai mu da ba mu adda ikon ta ba, da Allah ya ga mata zunduma kai sai mu je mu yi ƙasa. To ina ƙara shi tsira? In ki kama hanya zaki tahiya, ke ƙasa kika tahiya, da ya garma ce ki zurma ƙasa zaki. Da ai ga ai mun ji da yawa akwai inda sun zurmi a ƙasa, irin su ƙaruna ba suna ƙasa ba, da ƙasa aka kama su. Akwai wani ya to yana taƙama, yana kuri, yana ɗaga kan shi, yana girman kai, yana tahiya, saboda Allah ba ya son mai girman kai. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurun. Yana taƙama, yana alfahari, da Allah ya husata da shi sai ce ƙasa ta kama shi, kawai sai shi kawai yayi ƙasa, ya zunduma a ciki. Ashe abin da kuni Allah ya kewaye da su. To ɗan adam duk inda yake a cikin tarkon Ubangiji yake. Kina cikin ɗaki, tarkon Allah yake. Kina waje, a bisa ga tarkon Allah yake misali. Domin gare kina ƙasa, ga kuma sama akan ki, in ya garma ce taho sai taho miki akan ki. In ka shiga mota min babu aula, cikin tarko kake. Dan daga nan da abu ƴan tayoyi guda huɗu shiya ta zuba gudu da kai, kuma ƴan ƙarfa na misali, da an ce wani ya gwabce sai ya gwabce, da an ce taya ɗaya ta hita sai ta hita. Kenan kafirai rashin hankali na kasa suna jayayyar Ubangiji, saboda me? Allah ya kewaye da su, sannan Allah mai tsananin ƙarfi na. Fajidaluhum fihi, malam ya ce jayayya da suka yi gami da Allah gabawatun, wannan wauta ta. Ya ce gabawa, ka a ce mutum gebe na husan gaske, wautar da ba a ma san yin za a kwatanta ta ba. Wa jahalun, malam ya ce kuma jahilci na. Kawai ki shirya da Allah shine zaman lahiya, sai ki samu tsira, ki samu kwanciyar hankali a zaman ki na duniya, ki kuma koma ma Allah, ki samu rahamar Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ka sanya mu a cikin masu biyayya a gare ka, masu jin tsoronka, wai za ka yi ma rahama idan kiyama ta tsaya. A gaba sai Allah ya ce:
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wato kun ga Allah a nan yana mana misalin wata wauta kuma. Wallahi babu wanda yake da cikakken jahilci irin wanda ya dora bukatoci ne su biya ga wasu bayan Allah. Da masu zuwa wajen bokaye jama'a, da masu zuwa wajen malaman cibbu, da masu zuwa wajen itace da ake tsammanin akwai aljanu a wurin, da masu zuwa wajen kaburburan wasu. Bawan Allah ya mutu a ce kana kira ne, kai da masu kiran wasu saboda muhimmancinsu a wajensu. Kamar yanzu ka tashi haɗuwa ka ce Shehu Usman ko Shehu Dan Fodiyo, duk da wannan ɗabi'a ta riga ta sunna ta jaye ta, ilimi ya kashe ta, jahilcin da aka yi da in mutum zai faɗi sai ya ce Shehu Dan Fodiyo, ina Shehu ba shi, Allah ya mera suwan. Alhali ko da mutum ya dare, ko mutum ya dare, idan shi na ga'ibi ka tashi shiga wata matsala ka kiraye shi, kai jahili nan, kai mushriki na misali. Domin wannan kira naka ba shi da fa'ida komi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal lahu da'watul haqq, kira na gaskiya ko bauta ta gaskiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mana sabitatun wa hiya da'watun nasi ila ibadatihi. Anan malam sai ce ita ce kiran mutane da za a yi zuwa ga bauta ma Allah shi kadai, huwa wahdahu shi kadai, wa hiya da'watul minhu, ita ce da'awa ta gaskiya. Yad'uhum ila an yaqulu la ilaha illallah, Allah yana kiran bayi zuwa ga su tabbatar da la ilaha illallah, su faɗi a bakinsu sannan su ɗabbaƙa ta aikace, domin aikin shine babban abin da ake buƙata a wajen ɗan adam, ba ya faɗin ta a baki ba. Zikiri la ilaha illallah yana da fa'ida, yana lada ƙwaran gaske, amma kuma aikin shine muhimmanci, shine abin da aka so a wajenka. Ko ka yi zikiri idan ba ka ɗabbaka la ilaha illallah aikace, to ba ta da fa'ida a wajenka. Bauta ma Allah shi kaɗai. In wani abu ya taho za mu kira Allah, mu kira Allah shi ɗai. Domin ma'anar wannan tana da akwai malamai suke fassara akan lahu da'watul haqq, da'awa kiran ba da kirar za ka yi na gaskiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan wani abu ya taso za ka kira, ka kirayi Allah shi kaɗai. Wal aliha, alloli waɗanda ba Allah ba, laysat laha da'watun, ba su da wata da'awa cancanta da ba cancanci a bauta musu ba, ko a kiraye su idan wani abu ya taso. Bal atba'iha yad'unaha, waɗanda suke riƙe wasu ba Allah ba, suna dai kawai kiran waɗannan abubuwa, amma wahiya la tastajibu, ko sun kiraye su ba sa karɓa musu. Idan ke kiraye wani Allah a lokacin da wani abu ya taso, aikin banza ke. Allah yana nuna cewa waɗanda suke kiran wani ba Allah ba, la yastajibuna lahu, waɗanda da kuke kira ba sa amsa musu kira bi shay'in da komi, ba su iya biya musu komi mimma yatalabunahu, wanda suke nema. Wannan aya mu saurare ta, wanda da ya zo inda kabarin wani yana roƙo ne, to ya sani yi ɗan yake wanda yake ce ma ya bashi, bashi karɓa mai kiran da yake mishi, bashi iya biya mishi buƙatar da yake son a biya mishi. Sai Allah ya misali ya ce illa sai dai karɓawa irin ta ka ba siɗi, ai kastijabati ba siɗi kaffaihi, kamar amsawa wanda ya shinhiɗa tafin hannun shi ilal ma'i zuwa ga ruwa, ya da'uhu, Yana kiran waɗannan ruwa minas sihabi, ko dai girgije ko kuma zuwa ga rijiya. Ƙishirwa mutum kaji, sai ya zo isko rijiya mai zurfin gaske misali, babu wasu kin ɗebowa, sai ya zura hannu ne yana kiran ruwa su taho. Yanzu wannan ɗumin da yake yi, gigita yake koko ɗaya biɗar ruwa yake yi? Rijiya ki zura hannunki haka kina ruwa su taho ki sha, ga ki kuma kina jin tsanin ƙishirwa, to yaushe za ki magance matsalarki? Ruwan suwa nisa a gare ki, amma ke shi da tafin hannu kina ruwa su taho, ko ka zura ga girgije kana jin tsarin ƙishirwa kana nuhin ruwa su taho. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma huwa bi balighi, ai ruwan ba su isa su isko shi ba, ba su kame kishirwa za ta iya halaka shi. Shine ai fihi abadan, ba su taɓa kawo bakin shi har abadan, in dai a wannan tsari ya bi. Haka zalika sai mala ya ce to hakan ga ma hum mustajibina lahum, waɗanda suke kiran wani Allah a lokacin da wata masifa ta taso ba a amsa musu da komi, waɗanda suke kiran nan ba su amsa musu. Wa ma du'a'ul kafirina, to dan Allah yana mana kiran ma wani Allah idan masifa ta samu kafirci na, sai Allah ya ce waɗannan kafirai masu kiran wani Allah idan masifa ta taso kiran da suka yi ba komi na ba, ko ibada su ba komi ta ba ga allolinsu, illa fi dalalin, face tana cikin bata, mana da ya'un wannan magana tasu ta lalace, la mujibul laha, babu mai amsa mata, kira ɗaya suka yi ba amsa musu. Ki kira Shehu Dan Fodiyo ko Shehu Ahmad Tijjani ko Shehu Abdulkadir Jilani ko wasu da an ka sani mashahuran mutane, ko ka kira Annabi Isa ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai ka dibo musulmi ka faɗan cewa idan masifa ta taso a ce ba a kiran annabi, ba a istigasa ga manzon Allah, sai shi sai aza faɗa. Amma in ya ji Kirista wani abu ya taso yana Yesu, sai ce kaji kahiri. To ai Yesu Annabi Isa ya kira shi. Idan ya kirayi Isa saboda masifa ya zama arne, ke kuma ke kirayi Annabi Muhammad saboda masifa baki kira Allah ba, ke zama ke kuma ko Annabi Isa shi ba annabi Allah na ba. Da hakan ga ya ku bayan Allah, a nan dai Allah ya nuna mana ba wanda adda hankali irin mai kiran Allah shi dai idan wani abu ya taso. A yaya ta nuna mana cewa masu kiran wani Allah aikin banza suka yi don ba su amsa musu, sai dai irin amsawa wanda yana jin kishirwa ya zura hannu yana cewa ba su taho ga bakin shi, Allah ya ce ba za su itawa mishi ba. Wasu suka ce a'a, irin wanda ya kai kyawun lalliya da rana irin yanzu da ake tsanin zahi, sai ya ɗauka ruwa na sai ya zura hannu shi na ruwa su taho, ba sa tahowa, ba komi a ciki. Kuma wannan kafirci na shi yasa Allah ya ce wannan magana, wannan kira na kafirai ko wannan ibada ta kafirai ga wasu, ga wani wanda ba Allah ba, ba ta kasance ba face cikin bata. Wa fi ayyi jawwun la yablughu hadha da'i, a kowane irin dai siffa wannan wanda ya kira wani wanda ba Allah ba, ba zai kai ga buƙatar shi ba, ba zai samu ruwa ya sha ba. Da haka ya ku yan uwa, mu riƙe Allah subhanahu wataala. Wai wani ya ji wasu bayan Allah sun ce lalle ku sun yi ma Allah alƙawali ba za su yi istigasa ga kowa ba haskuwa ma Allah subhanahu wataala har abada. Sai koyi da su, ya ce lalle ya ma Allah alƙawali ba zai nemi agaji ga kowa ba in ba Allah subhanahu wataala ba. Za ka yi tahiya, ana cikin tahiya wasu ya gaba ne abokan tahiya, tahiya ta dare ta aka yi, wajen gaugawa ya cin musu akwai rijiya a hanya, bakin hanya, sai ya zo bai san da ita ba, kawai sai ya zo ya faɗa a rijiya.
Da ya zai faɗa rijiya, kuma rijiya ta mai zurfin gaske, cikin duhun dare, ba wanda ya sai ya faɗa. Yanzu ya za a yi? Ya ce in na yi nemi agaji, na yi kururuwa, na yi kuwa, ba wanda a kusa, daga cikin dare na cikin duhu na ina wanda kuma a daji. Sai ce kai, wanda ni ma alƙawalin ba zan kira kowa ba sai shi, hina gani na, na wani abin a wajen Allah. Yana cikin haka jarrabawa ta Ubangiji, sai ga wasu jama'a sun taho su kuma daga baya za su wuce, ba san da rijiya ba, sai suka ga rijiya a bakin hanya. Sai suka ce kai, wannan rijiya bai kamata mu barta ba. Kun san an ce na cikin sadaka ka kawo da abin da ka zai cuci da ɗan adam a hanya. Suka ce abin za a yi, mu rufe rijiyar gam. Tana cikin yana ji. Ya share na yi alkawali ban neman ajiye kowa. Ya ce ka jama'a akwai mutum ciki ya nemi agaji, kuma lalle za su rufe rijiyar ga da shi. Ya ce kai, wanda nema alkawali ba zan kira ba kowa sai shi, ya sa hallaka ciki. Suka je suka samo itace, suka ce to da mu tsaya mu ce a duɗe ta, tunda ba mu iya duɗe ta hanga ta cika. Da suka samo itace suka giggita saman bakin rijiyar, suka samu laka da ƙasa suka dabke, suka koma ko ina suka abin. Ina ji suka liƙe shi, kuma yana gudun ya ce jama'a akwai mutum ciki ya nemi agaji ga wani Allah, ya saba alƙawarin da ya ma Ubangiji, ya kira wani Allah kenan. Aka dabke rijiya. Ya ce can kawai sai jilaka tana faɗo mai, dabkin zai rubuza kenan. Ya ce laka tana faɗo mai, kai sai ji wani hashaf, wani icce ya faɗo yana tare mai wannan lakar. Da Allah da ya jarta yana cikin wannan, ya ce kawai sai ji an kiraye shi, an ce miƙo hannunka. Kawai sai miƙa hannu ne, kawai sai ji satab an jayake shi sai bakin rijiya. Yana hituwa sai ga kuma bai kuwa ba. Waye ka sai kawai ikon Allah subhanahu wataala, saboda mi ya cika alƙawari. Da Allah kaddara in keta ya zaki yi wa rijiya wanda ya sani, kuma ga wasu to sa shawara za su ɗauki rijiyar gaba. Eh, to malamai suka ce ita wannan kissa, wannan bawan Allah ya gakkai koyi da shi, ya cika alƙawari. Suka ce wannan tawakkali na shi, inda ya nemi agaji, to cewa ga shi mutum na ba ga wani Allah ya nema ba, Allah na ya kawo waɗannan mutane don su tsamo shi. Da ya ce musu da Allah shi ga wani da shi da haɗuwa yi, da har yanzu ga Allah su ta'ala ya nema. Aka ce biyar asababu la yunafi tawakkul, biyar hanyoyin da za a kai ga abu ba sha kore tawakkuli, wanda ya nuna mana tsananin cika alkawari ga magabata idan sun yi ma Allah subhanahu wa ta'ala alkawari. Allah da yana mana ya ce kiran da bayan Allah suke ma wani wanda ba Allah ba, wannan jama'a illa ta kafirci na bauta ta ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a roƙon kowa sai Allah, ba a roƙon kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Idan za ka yi addu'a, annabi ya ce in za ka yi addu'a ka roƙi Allah, ko idan za ka nemi agaji ka nemi agaji ga wa? Ga Allah. Idan za ka nemi taimako ka nemi taimako ga Allah. Fa idan sta'anta fasta'in billahi. Da haka mu ma mu ringa taimako, mu ringa neman Allah taimako, mu ringa neman Allah agaji ga abin da mun san ba mai yi sai Allah subhanahu ta'ala. Mu rabu da masu son su ingiza mu sai mun kira wasu bayan Allah, su ma kansu Allah ya shirda su. Suna yin wannan abu na saboda wata manufa ta su daban. Za su wuce ga manzon Allah su koma zuwa ga wasu bayan Allah. A gaba sai Allah ya ce lokaci yayi. To an ce lokaci yayi, da haka nan za mu tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah shi gafarta mana.
Ya shahe shi a cikin zukatan waɗanda suka saurare shi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, inda muke taruwa a nan muna karanta Alƙur'ani, Allah shi haɗa huskokin mu a gidan aljanna. Allah subhanahu ta'ala, ka ba mu ladar da kake ba masu karanta Alƙur'ani, sannan kuma suna sauraren Alƙur'ani. Ya Allah, masu lahiya daga cikin mu Allah ya ƙara mana gabaki ɗaya. Waɗanda ba su da lahiya suna gida ko asibiti, Allah ka ba mu lahiya. Ubangiji Allah, ka sa lahiyar mu ta amfane mu a wajen bauta maka. ‘Yan uwa da suka riga mu mutuwa, Allah ka gafarta musu kurakuransu, Allah ka ji kansu, Allah ka kai haske a cikin kaburburansu. Mu ne muka saura, Allah ka sa mu mutu muna masu imani. ‘Yan uwa, mai dage da siffantuwa da ayyuka na kirki, mu dage da siffantuwa da ayyuka na kirki. In Allah ya so, sai Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Yakar jiya nake ganin wani dattijo sosan gaske, bar na ga wani iri ne, wallahi shi ya kai halin gaibu, ma'ana inda bai san komi ba, rayuwa kawai ake ganta na shi ɗan a inda ɗan adam bai san duniya yake, lahira yake, ya riga ya kai irin wani lokacin. Kawai ma ‘yan uwa da kajiya su ma kawai suna zamne suna jiran sarautar Allah. Irin ɗan ke iya kai abin nan. Ba na ga wannan, amma da dattijon nan an ce ya ƙare rayuwa ta yi lare da masallaci nan, ya ƙare rayuwa ta yi a kiran sallah. Dattijo na misali ya tsoho ƙwarar gaske a wannan halin. Wallahi idan lokacin kiran sallah yayi, yana kwance a gadon asibiti bul gube motsi, wallahi sai kama kiran sallah, sai kama kiran sallah. Bai san aikin da yi ba, amma zai kama wannan kiran sallah. Kuma da ya kare shi kenan, mulgub bai san abin da ke ciki ba. In an jima lokacin sallah ya kuma sai ya kama kiran sallah. Da haka ne ga wani kwanan nan shi kuma an turo shi kuma, shi ma da ci na kwaran gaske, yana a halin da bai san inda yake ba, mutuwa kai ake shan ta ɗauka. Amma la in lokacin sallah yayi kawai sai aka yana zura hannu hakan ga kamar azumai ruwan shi na alwala, ko bai sai nake ba, yana zura ana zo mishi yana alwala, haka shi ƙari. Saboda mi? Tsanin siffantuwa da ayyukan kirki. Mu dage mu Allah da'a, Allah ka samu mu yi ƙarshe mai kyau. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.
Mama ta ce tana barin addu'a da
To masha Allah. Da ‘yan uwa suke baran addu'a, Ubangiji Allah ka san bukatocinsu, Allah ka biya musu bukatocinsu. Ya Allah ka biya musu bukatocinsu na alkhairi. Mu da muke nan ga muna da buƙata daban-daban ta alkhairi, Allah ka biya mana. Allah ka biya ma kowa buƙata ta alkhairi. Allah ka biya ma kowa buƙata ta alkhairi. Ya Allah muna roƙonka ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah ka tabbatar da mu akan wannan addinin musulunci. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا, واجعله وارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah ka gafarta mu iyayenmu, ya Allah ka ji kansu, Allah ka kira mu a kaburransu. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum اللهم غسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل الجنة فردوس هي مأواهم. اللهم اجعل الجنة فردوس هي مأواهم. اللهم تقبل منا بجاه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.